To, kamar da kuka sani, jiya MemeFi sun saki sabon update wanda za ka je kai creating ɗin wallet wanda za su raba kamar airdrop ne ga duk wanda ya yi wannan creating na su wallet na MemeFi. To saboda haka yanzu za mu koyar yadda ake creating na shi wannan MemeFi ɗin. Sannan kuma yana da matuƙar muhimmanci, wanda baya yi, lokaci bai ƙure ba, zai iya zuwa ya yi. Za mu ajiye link a description. Sannan kuma wanda yake yi ya tsaya, shi ma ya kamata ya ci gaba domin an kusa launching na wannan Allah. To kai tsaye za mu je mu koya muku yadda za ku yi creating ɗin wallet ta wannan MemeFi ɗin domin ku samu airdrop ɗin da suka ce za su bayar a nan gaba. To kamar da kuke gani, daga ƙasa ga wani guri nan an saka wallet, to sai mu je mu danna a gurin kamar da kuke gani, gashi nan. To idan mun danna zai kawo mu nan kamar da kuke gani, gashi nan inda suka bada sanarwar cewa sun saki sabon feature wanda ya kamata mutum ya je ya yi domin ya claiming ɗin coin ɗin da za su bayar. To saboda haka za mu je mu creating ɗin wallet ɗin nan. Wannan shine hanyar da za ka bi wajen kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin kuma ku je ku creating ɗin wannan wallet ɗin. Kamar da kuke gani, gashi nan za ka danna akan create wallet. So idan ka danna akan create wallet zai kawo ka nan. Ga kuma secret phrase ɗinka da su wannan Meme Coin wallet ɗin suka baka. Wannan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci mutane su adana su, ka samu biro da takarda ka ɓoye su. Kar ka ce wai za ka yi screenshot ka ajiye a abin nan a ainihin email ko wani abu makamantansu. Za a iya samun sammatsi ko kuskure da sauransu, ka je ka rasa wani abun da sauransu. So abin da ya fi kamata shine gaskiya ka samu biro da takarda ka rubuta ka ajiye. Kaga in ka samu biro da takarda ka rubuta, babu maganan mantuwa ko wani abu, ka ajiye ka sannan kuma ka yi screenshot ka ajiye a email ɗin ka dai tanada su sosai da ya kamata saboda gudun a ɓata da sauran abubuwan da ya kamata dai ka yi. Kar ka yi wasa da waɗannan passphrase ɗin saboda kar a zo a dinga ni passphrase ɗina sun ɓata, ya zan yi da sauransu. To yana da kyau dai a musu ajiya mai kyau. To idan ya kawo mu nan gurin, passphrase ɗin nan wajen guda 12 ne, ga su nan kamar da kuke gani. So idan ka samu ka rubuta su ka ajiye su, kaga ka huta. Daga sama ga wani gurin da aka saka copy to clipboard, za ka iya clicking misali haka. To kaga ka kwafe su kenan, za ka iya zuwa wani guri again ka paste su, ma'ana ka ajiye su saboda gudun ɓata. Kaga ka rubuta su a takarda da biro, sannan kuma ka kwafe su ka je ka paste ko ka tura wani a WhatsApp ya ajiye ma, ko ka tura dai a wani gurin, ko ka sa a email ka ajiye. Duk wannan ana yi ne saboda tsaro da sauransu. Kar ku manta kuma guda 12 ne, ga su nan kamar da kuke ganin su. To yanzu kai tsaye sai mu je akan save sannan kuma slash continue. Su ma kamar da kaga sun yi bayani a ƙasa cewa mutum ya ajiye wannan passphrase ɗin saboda idan ya manta su akwai damuwa. To sai mu danna akan save and continue kamar da kuke gani gashi nan daga ƙasa, save continue. So idan mun danna a save continue shikenan mun buɗe ita wannan MemeFi coin wallet ɗin kamar da kuke gani gashi nan. Mun buɗe ita wannan wallet ɗin ta MemeFi gashi nan. Ga kamar da kuka sani, kusan in ce zan iya cewa under Ethereum ne da sauransu. To na san a nan gaba za su iya buƙatar ko gas fee ko dai wani abu makamantan haka. To amma dai ba su yi magana akan hakan ba yanzu dai, magana da suka yi akan yadda za a buɗe shi wannan wallet ɗin na MemeFi coin. Saboda haka gashi nan mun buɗe. Sai kuma akwai wani abu wanda zan nuna muku. Idan mutum ma a ce ya manta passphrase ɗin nasa, so akwai hanyar da za ka iya gano su wannan passphrase ɗin. Daga sama ga wani alamar circle nan haka misali, sai ka danna a nan gurin. So idan ka danna kun ga zai nuna maka ga su nan. Waɗannan su ne passphrase ɗin naka. To za ka iya daga ƙasa ga wani gurin an sa view private key, za ka iya danna ka gansu ko kuma kai copy haka daga saman nan ka danna copy, to za ka iya ganin su. Amma dai mutum ya rubuta su a takarda ya ɓoye saboda gudun ɓata da mantuwa ko da za ka iya gano su. Wannan dai shine abin da yake da akwai. Kar ku manta ku yi following ɗinmu, ku yi liking sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.